Assalamu alaikum warahmatullah. Mene ne touch da kuma untouch, fresh and unfresh? Wannan shi ne episode na shida, wanda last episode na huɗu da na biyar mun yi magana akan storyline. So wannan kuma yana da alaƙa da storyline. So za mu yi magana akan touch and untouch, fresh and unfresh. Da mun ce za mu yi magana akan, a episode na shida za mu yi magana akan entry, to amma dai wannan yana da muhimmanci mu fara gabatar da shi. So insha Allah. Idan wannan shi ne karonka na farko zuwa wannan channel ɗin, to kar ka manta wannan playlist ne na complete master class na MSN Trading a Hausa. So ka yi ƙoƙari ka yi subscribing, kuma ka yi liking, kuma ka yi sharing ma sauran 'yan uwa, za su amfana insha Allah. Wannan su ne abubuwan da za mu yi magana a kansu, kuma mun ce za mu yi magana akan fresh and unfresh. Yawwa. Wannan suna da muhimmanci wurin fitar da wato storyline. Shi ya sa muka ce za mu yi magana da su a kansu. Wato misali, a lokacin da ka zo daily time frame ɗinka, lokacin da ka zo daily time frame, sorry. A lokacin da ka zo daily time frame, so yawwa. Let's say a ce wannan shi ne daily time frame, ga shi. Kun ga nan mun samu me? Mun samu, let's say a ce nan ga shi mun samu V level ko a daily time frame ɗinmu, ga shi. Wannan V level ne. Wannan mene ne? V level. To idan muka samu, bayan mun samu nan, muka samu price ya zo ya yi rejecting. Mun yi magana kan rejection. So no need mu sake bayani. Idan aka samu price ya yi rejection ɗin shi, so shi kenan, daga nan ya zama wato unfresh, domin price ya yi touching ɗinsa. Shi yasa waɗannan terminology suna tafiya ne a tare. Price ya yi touching ɗin wannan key level ɗin, saboda haka ya zama me? Ya zama unfresh. Amma da za mu samu price bai yi touching ɗinsa ba, ya zama untouched kenan, to ya zama me? Price na wannan key level ɗin ya zama fresh. So amma idan muka samu ya yi touching ɗinsa, to ya zama me? Ya zama unfresh. So amma da za mu samu bayan price ya yi touching ɗinsa sai kuma ya sake dawowa ya yi breaking ɗinsa, ya sake dawowa ya yi breaking ɗinsa, ya yi breaking ɗinsa. To yanzu wannan level ɗin har yanzu unfresh ne? A'a, yanzu ya zama fresh. Ya zama me? Ya zama fresh. Za mu iya amfani da shi domin taking trade, kuma trade ɗin za mu yi taking, tunda yanzu an samu breakout ko, za mu yi taking trade ne a bearish. Saboda haka za mu yi amfani da shi domin taking trade. Me yasa? Saboda yanzu an samu wani candle wanda ya yi closing below wannan key level ɗin. Saboda haka za mu ce how many times yanzu wannan key level ɗin aka yi touching ɗinsa? Za mu ce one, one touch kawai. Mun gane jama'a? An samu one touch kawai. Bayan an samu one touch sai aka samu kuma ya sake zama fresh. Bayan da yana unfresh, yanzu tunda an samu breakout, to ya sake zama fresh. Saboda haka yanzu ya zama wato fresh, za mu iya amfani da shi domin mu yi taking price trade. Kenan da za mu samu haka a daily time frame, sai muka samu kuma price ya sake dawowa ya yi rejecting ɗinsa, muka koma 4 hour time frame muka samu breakout, za mu ce to wato mun samu storyline ɗinmu yanzu is bearish, sannan kuma za mu iya taking trade a wannan gurin. Mun gane ko? So haka kuma da za a samu bayan wannan touching ɗin da ya yi sai ya sake dawowa again, ya sake breaking ɗinsa, to still ya sake zama wato untouched, ma'ana ya sake zama fresh kenan instead of Unfresh ɗin da yake. Shi ma za mu sake amfani da shi mu sake taking trade. Mun gane ko? Kun ga kenan nan sau nawa za mu ce ya yi me? An samu touch one, two, three. Saboda haka a halin yanzu, currently yanzu abin da muke ciki yanzu, wannan key level ɗin gashi, wannan key level ɗin is me? Is unfresh, tun da gashi ya mun riga mun samu touch a nan, mun samu rejection a nan. To amma da za mu sake samun price ya sake dawowa ya sake rejecting ɗinsa. Mun gane? Ya sake ƙara rejecting ɗinsa. Sorry. Ya sake ƙara, ya sake wato break out, a samu break out, ya yi breaking out ɗinsa. To ya sake zama me? Ya sake zama fresh, kuma an samu touch guda nawa? Ɗaya, biyu, uku. Still za mu ƙara amfani da shi domin mu sake me? Mu sake shiga wato wani trade ɗin. Za mu ƙara amfani da shi mu sake shiga trade. So kun ga how many times kenan price ya yi touching ɗinsa? Mun samu touch sau huɗu: ɗaya, biyu, uku, huɗu. To daga nan kuma shi kenan ya zama wato unfresh. Mun gane ko? Idan aka sake yanzu, let's say a ce, let's say yawwa, let's say a ce bari mu sake zana wani abun nan, yawwa. Yanzu za mu iya lissafa how many time ya zama touch: one, two, three, four, five. A'a. Idan aka samu rejection sau biyu before ya sake zama fresh, before a samu break out a wannan gurin, to ba za mu lissafa shi cewa wato rejection, wato an samu touch biyu ba. A'a, wannan touch guda ne, da wannan da wannan touch guda ne. Sai inda mun samu break out, an samu price ya yi breaking ɗinsa, to ya sake zama fresh. Kada mu manta, sai idan ya sake zama fresh sannan za mu sake cewa an samu touch idan aka samu rejection. Mun gane ko? Bari mu ba da misali, live example, saboda ya zama mana easier for easy understanding. Na san za ku ce wannan me yake, bayanin me yake yi haka ne. So let's say a ce, yawwa, yanzu let's say a ce wannan, kun gani ko? Wannan OCL kenan ko? So yanzu za ku iya predicting how many times price ya yi touching ɗinsa. Kun ga nan shine first touch, shine first touch wannan. Sai price ya sake zuwa ya breaking ɗinsa, ya sake zama fresh. Wannan shine second touch. Wannan touch ɗin da wannan da wannan da wannan ba za mu lissafa su ba. Me yasa? Saboda babu wani breakout tsakanin su da wannan. Mun gane ko? Saboda haka duka ba za mu lissafa su ba. Still yana nan unfresh. Still yana nan unfresh, bai zama fresh ba. Sai nan ya zama fresh tunda an samu breakout. To sannan za mu ci gaba da lissafin touch ɗinmu. Yanzu a halin yanzu touch biyu muke da wannan, wannan da kuma wannan. So yanzu an samu breakout a nan. An ƙara samun breakout. To ga touch na uku. Za mu ce wannan na huɗu ne? A'a, ba za mu ce na huɗu ba ne. Yanzu touch nawa muke da? Touch uku. Saboda haka yanzu haka wannan level ɗin fresh yake. Kenan for the future, idan aka samu rejection a nan kuma muka samu 4 hour breakout, za mu iya amfani da shi as our key level. Mun gane jama'a ko? Amma da za a samu touch ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, to shi kenan wannan key level ɗin ya zama invalid, ba za mu sake amfani da shi ba. Za a iya samun touch huɗu Mun gane? Za a iya samun touch huɗu mu yi amfani da shi a na biyar. Amma da an samu touch biyar, ba za mu yi amfani da shi a na shida ba. Mun gane jama'a ko? So wannan shi ne touch da kuma untouch, fresh and unfresh. Bari in ƙara ba mu wani misali. Amma idan ka je a gurin, yawwa, yawwa, bari in ba mu wani misali a nan. Bari in nemo misali. Yawwa, ga wani misali nan. Let's say a ce nan muna da V level, wai AV level, yawwa. Muna da V level. Kun ga wannan V level ɗin, an samu touch a wannan, a nan ɗaya, sai aka samu break, sorry, aka samu break out a nan, sai aka sake samun touch nawa kenan? Biyu. Sai aka samu break out, sai aka sake samun touch uku. Wannan za mu lissafa da shi? A'a, saboda babu wani break out before shi. Kenan muna da touch nawa? Uku. Sai aka sake samun break out, wannan ma duk break out ne. Sai ga wani touch huɗu. Sai ga wani touch huɗu. Za mu lissafa da wannan touch ɗin? A'a, ba za mu lissafa da shi ba saboda babu wani break out before shi. Kun ga duk da cewa ga key level ɗinmu nan ko? Ga key level ɗinmu, amma an yi touch ɗinsa ɗaya, biyu, uku. To still sai price ya zo ya yi respecting ɗinsa. Price ya zo ya yi me? Ya yi respecting ɗinsa. Shi yasa da price ya zo, da ya zo nan, boom, sai ya tafi. Mun yi amfani da shi as our key level. Mun gane ko? Domin idan ka zo neman key level ɗinka a nan, za ka rasa shin ina ne price ya yi rejecting a nan. Domin kowane rejection da kuke gani, dole akwai inda aka same shi. Duk inda kuka ga price ya tsaya, to dole akwai abin da ya tsayar da shi. Haka kawai price ba zai tsaya ba ya koma, dole akwai abin da ya tsayar da shi, akwai wani key level da ya rejecting. Idan ma baka same shi a wannan time frame ɗin ba, to idan ka koma time frame na sama to ko na ƙasa, za ka gan shi. So yanzu a wannan yanayi za mu ce za mu yi yadda muke iya yadda mu za mu yi fitar da wannan wick ɗin. Duka nan wick ɗin nan da muka fitar, ina ne muka samu key level? Shi ne wannan, wannan ne. Saboda haka kenan a nan a one day, mene ne wannan key level ɗin ya rejecting? Shi ne wannan level ɗin. To amma kuma wick ɗin nan yana da tsawo sosai, dole akwai abin da ya hara, akwai abin da ya zo ma wurin nan. To za mu koma one week sai mu duba mu gani. Mun gane? Za mu koma me? Za mu koma one week. To ga inda muke nan. Sai mu duba mu gani a one week akwai abin da ya hara? Babu. To sai mu koma 4 day, 4 hour. Sai mu koma me? Sai mu koma 4 hour. Yawwa. So za mu ga a 4 hour dole dai wannan wick ɗin akwai key level ɗin da ya je ya yi rejecting. Shi ya sa muka gan shi ya yi tsayi sosai. To kuma bari ku gani. Ehen, kun gan shi nan. Kun gan shi nan ko? To kun ga abin da ya zo ya yi rejecting nan. Ga shi nan, wannan RBS ɗin shi ne price ya zo ya rejecting. Wannan RBS ɗin. Mun gani ko? Yawwa. So shi yasa duk inda kuka ga price ya zo, to akwai abin da ya kawo shi. Yawwa, akwai abin da ya kawo shi. So mun fahimci on touch, touch da untouch ko? Yawwa, idan kana daily, to za ka yi amfani da price ɗin da aka yi, key level da aka yi touch sau uku, sau huɗu, za ka yi amfani da shi a na biyar. Ko aka yi amfani da shi sau biyu, za ka yi amfani da shi a na uku. Ko aka yi amfani da shi sau uku, za ka yi amfani da shi a na huɗu. Mun gane ko? So amma idan a 4 hour ne, sau biyu kawai za ka yi amfani da shi. So nawa? Sau biyu kawai za ka yi amfani da shi. Bari in ba mu misali. Yanzu wannan misali da na ba da, wannan misali da muka ba da yanzu, kun ga nan 4 hour key level ne ai.
Ga shi price ya yi touching ɗinsa. Ɗaya. Ya sake zuwa ya sake touching ɗinsa. Mun gane ko? Me yasa ya sake zuwa ya sake touching ɗinsa? Idan ka koma one hour, to za ka samu akwai key level a nan. Wannan dogon wick ɗin na farko za ka samu wani key level ne a gurin. Shi ya sa ya sake dawowa. Mun gane ko? So wannan kenan. So menene fresh and unfresh? Fresh and unfresh mun riga mun yi bayani. A lokacin da aka samu wato key level, let's say a ce wannan key level ne, ga shi V ne ko? Yawwa, kun gani V ne. To amma sai aka samu ga fresh price ya yi rejecting ɗinsa. Ga rejection nan. To wannan ya zama unfresh, ba fresh ba ne. Ya zama me? Ya zama unfresh, ba fresh ba ne. Mun gane ko? Amma mu duba wannan. Shi ma V level ne. Akwai price ya rejecting ɗinsa? Ba a samu rejection ba. Is fresh. Mun gane ko? Saboda haka wannan is fresh, za mu iya amfani da shi. Idan muka zo storyline ɗinmu za mu ja, mu ce muna jiran price ya zo ya yi rejecting ɗinsa, mu koma 4 hour time frame, sai mu nemi me? Sai mu nemi breakout idan one day muke. Idan kuma 4 hour time frame muke, sai mu koma 1 hour time frame, sai mu nemi me? Rejection. Mun gane ko? So wa'yannan suna da matuƙar muhimmanci sosai. Kuma idan ka duba za ka ga kamar wato suna da ɗan alaƙa da DC da kuma CC. Mun yi bayani a bidiyon mu na uku akan menene DC da kuma CC. Muka ce DC shine double confirmation, CC kuma shine wato confirmation candle. Ko ba haka ba? Bari in ɗan yi gajeren bayani a kai. Muna iya amfani da CC, confirmation candle, a higher time frame. Mun gane jama'a? Muna iya amfani da confirmation candle wato a higher time frame domin mu ƙara wato neman entry a nan. Mun gane ko? Yanzu let's say a ce bari mu nemo DC, CC. Samun misalin ɗin zai ɗan ba mu wahala. Idan ba mu samu ba, sai dai mu yi zana shi. Ga shi lokaci yana ƙare mana. Allah sa mu samu. Misalin DC ya fi yawa ne. Misalin DC ya fi yawa. Insha Allah za mu yi bayani na musamman akan CC da DC kawai. Shi ma za mu ba shi nashi episode insha Allah, saboda yana da matuƙar mahimmanci. Akwai strategy da za mu yi amfani da shi, za mu koyar a nan gaba. Shi kawai yana ma amfani da CC ne da kuma DC candle. So za mu tsaya a nan insha Allah. Mu tabbatar mun yi subscribing wannan channel ɗin, kuma mun yi sharing, kuma mu yi liking, mu tura ma sauran 'yan uwa domin su amfana. Idan kana da tambaya, za ka iya yin ta a cikin wato comment section insha Allah. Duk abin da kake tambaya, ni kuma zan baka amsa insha Allahu. Allah ya sa mu dace. Har yanzu ba mu kai inda za mu fara taking trades ba. So muna nuna ƙa'idoji ne da yanda MSNR yake. Idan muka kai inda muka haɗa komai, to za mu fara taking live trades, kuna ganin yadda ake yin su insha Allah. Mu haɗu a episode na gaba. Assalamu alaikum warahmatullah.